Ko ke a lissafinki, ko ni a lissafina, me yake yawan kawo mutuwa auren yara ƙanana zawarawa? Abin baya damun ki? Ko abin baya damun ka? Ko abin baya damun ku? Ko ni abin baya damuna? Ya kamata mu taru mu tattauna irin wa'annan matsaloli da muke samu na ƙananan zawarawa da suke fitowa daga gidan aurensu. Akwai wadda na samu wata 3 auren ya mutu. Akwai mai wata 2. Abin mummunan labari da zan iya baku, akwai mai sati 2 aurenta ya mutu. To ke a lissafin ki me yake kashe mata auren? Ku a lissafin ku me yake kawo mutuwa auren? Ba dai za a ce maka aure ya mutu akan girki ba. Ba kuma za a ce aure ya mutu dan bata iya shimfiɗar gado ba. Ba kuma za a ce aure ya mutu dan bata iya gaisuwa ba. Ba za a ce aure ya mutu dan bata iya zaman gidan auren, ma'ana ko kuma a ce dan bata iya shara ko da wanke-wanke ba. Ba za a ce aure ya mutu tan haka ba. Kai a lissafin ka, wai me dalilin da yasa aure yake yawan mutuwa ne na ƙananan zawarawa? Wannan abin yana min ciwo. Matar ta shekara 10 a gidan aurenta, idan ta fito da ciwo amma har da sauƙi a nawa harsashen fa, kasancewar ta daɗe a gidan auren, ta yi biyayya, ta kuma zauna a gidan auren, at least ta san me auren. Amma ke da ko kayan atamfarki na lefen baki gama sawa ba, kin fito a matsayinki na bazawara, gadanki leda da take jikin gadon bata gama ɗayewa ba, kin fito a bazawara, baki samu ɗa ba, baki samu komai ba, amma kin fito bazawara, yarinya ƴar ƙanƙanuwa ta fito bazawara. To mafi munin abin da ni ya fi damuna zan gaya muku, ban san ku naku ba, idan suka fito bazawara, inda za su kama kansu su zauna a gidansu lafiya, a haka za su samu wani su auru. To mafi yawancin gantalallu masu yawo a titi zawarawa ne, yara ƙanana. Sai ka dinga kallanta a matsayin budurwa, sai ka ji an ce maka ai wannan bazawara ce, shekarun 15, shekaru 16, shekaru 17, shekaru 20, shekaru 22, ba sa wuce haka. Ai shekara 30 ba cika damuna ba, saboda ko ba komai ta yi ƙwari. Ƙananan zawarawa, in gaya muku gaskiya, abin yana cimin tuwo a ƙwarya, abin yana damuna. Ban sani ba ko kai ma yana damun ka, ban sani ba ko ku ma yana damun ku. Ku fito mu tattauna shi a comment section ɗina, amma mu dinga faɗa reasonable abu, saboda ƴan uwanmu suna zuwa comment section suna karanta wasu abubuwa na ƙaruwa. Kai ya zamto muna faɗa abin shirme, idan suka zo za su ƙaru, su ƙaru da shirme. Wannan cutuwanmu ne, ya kamata mu gyara. Sai na ji ku. Taku Fatima Baffa Usman a koda yaushe, wadda take magana akan zamantakewar rayuwa, musamman akan.